Mu da kuma kallon mu, barkanmu da war haka. Da fara dai, kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Africa Entertainment domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe, musamman al'amura na current affairs da kuma harkoki na Kannywood. Ba a saka wasu matan a fim sai an yi lalata da su, maganar bayar da 2K gaskiya ne, Sarkin Waƙa. Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa, ya bayyana hakan ne a cikin wani faifan bidiyo jim kaɗan bayan Ali Nuhu da Falalu Ɗorayi sun yi wa Hajiya Ladin Cima Haruna martani kan kuɗin da ake ba 'yan fim ko kuma kuɗin da ake bata idan ta yi fim. Ya ce abun da dattijuwar can ta faɗa gaskiya ne, 2,000, 3,000 ake ba wa dattawa 'yan fim. Sannan ya ce ya rantse da Allah haka ake, idan kuma akwai wanda ya isa ya zo ya yi musu ya ƙaryata abin da ya faɗa, domin ya ce shi yana cikin wannan masana'anta kuma shi babba ne a cikin wannan masana'anta, ya san duk wani abu da ake yi. Idan da akwai wanda yake ganin wannan batu ba haka ba ne, ya fito midiya ya ƙaryata abin da aka faɗa, mu kuma za mu mai masa da martani. Sannan ya ce maganar da ake cewa wasu matan ba a saka su a fim sai an yi wasu abubuwa wanda ba su dace da su ba, ma'ana sai sun ba da kansu. Wannan magana gaskiya ce, muna cikin wannan harka, mun san komai kuma kuma kun sani. Idan kuma da akwai wanda yake musawa, ya fito kafafen yaɗa labarai kamar yadda ne wannan bidiyo ya ƙaryata wannan batun nawa. Nan ma ya ƙara da cewa idan akwai wanda ya isa, ina jiran shi, ka fito ka ƙaryata ni akan wannan abun da na faɗa. Sannan kuma a ƙarshe ke cewa su manya 'yan fim su ji tsoron Allah, su dinga baiwa kowa haƙƙinsa, a inda za ka ga an baiwa wata 'yan fim ɗin naira 50,000 ta ruɗe saboda bata saba riƙe naira 50,000 ba, musamman dattawa mata 'yan fim. Masu sauraron mu, me ra'ayinku akan wannan batu na Naziru Sarkin Waƙa? Kusan dai cewar wannan bidiyo ya shi ne jim kaɗan bayan da aka yi shira da Ladin Haruna a wani shiri mai suna Daga Bakin Mai Ita a shirin nan na BBC, a yana ta bayyana wannan al'amari. Ta koka akan yadda take ciki, ta rasa ma mallakar muhalli a duk shekarun da ta yi sama da shekara 50 tana yin fim. Ta ce ba ta da muhalli saboda 2,000, 3,000 aka dinga bata. Falalu Ɗorayi kuma da Ali Nuhu sun ce ba haka ba ne, kai a ƙarshen ma fim da ta yi na ƙarshe an ba ta kuɗi sun kai naira 40,000. To masu sauraro, muna jira ku bayyana mana ra'ayinku kuma ku sharing bidiyon mu a sauran sassa na social media. Mun gode.